To kore ko mun gode mashi, ya koro mamu alheri, ya koro mamu alheri. Allah shi kara mu Annabi daraja. Ubangiji Allah shi taimaka mashi yadda ya taimaka mamu, Allah shi taimaka mashi.
Dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Rimi ya fara rangadin duba ayyukan raya ƙasa da ya asasa aka aiwatar da su cikin mazaɓarsa a lokacin wakilcinsa. A ranar Talata 6 ga watan tara na shekarar 2022, dan majalisar Honorable Abubakar Suleiman Abukur Koro ya fara rangadin duba ayyukan, inda ya fara da duba wani katafaren aikin hanyar ruwa da ya asasa gina ta cikin garin Rimi. A wata unguwa mai suna Maliyau da ke cikin karamar hukumar Rimi, hanyar ruwan mai nisan kusan kilomita 2.5. Dan majalisar ya gabatar da ƙudurin neman gina ta a gaban zauren majalisa duba da yanayin da al'ummar yankin suka shiga ta dalilin zaizayar ƙasa da ambaliyar ruwa. Wannan hanyar ruwa kafin samuwarta an sha cece-kuce a kanta bisa kafar sadarwa ta zamani da gidajen rediyo, tare da yin kira ga hukumomi da su kawo ɗauki domin ceto rayuwar al'ummar wannan yanki. Musamman ma shi ɗan majalisar, kiran ya fi tafiya kacokam a kansa. Da yake zantawa da manema labarai yayin da yake rangadin duba ayyukan, Honorable Abubakar Suleiman Abukur ya bayyana cewa wannan hanyar ruwa tana ɗaya daga cikin alƙawulan da ya yi a lokacin yaƙin neman zaɓe, kuma cikin hukuncin Allah ya samu cika wannan alƙawali.
To, duka wannan aikin baki ɗaya, sanda muka zo muna so mu yi shi, mun yi ƙoƙari mu yi shi, Allah bai kawo shi ba sai yanzu. Kuma ko yanzu mun yi shi in phases guda biyu. Mun yi shekarar ta wuce mun yi mita 800, wannan kuma shekarar mun ida shi mita 700, wajen mita 1, kilomita 1.5 kenan abin da aka samu kenan. Kuma wannan ina ganin ita ce drainage mai tsawo duka da aka taɓa a Rimi Local Government, wata ratsa da across daga cikin gari ta kawo, ba wai magana wai daji wai ko kuma higaye nan da cin gonaki muke kun gani, sai ta kawo har inda ainihin ruwan ya sauka cikin ƙorama ya zo ya wuce. To, abin da nake jin daɗi da shi, nake kuma proud da shi, shine wannan project ne wanda mu da tun muna yara mun san da shi, kuma tun muna kallon shi a matsayin challenge babba na 'yan siyasa, har muka zo muka isa mai siyasa, muka shigo muka siyasa, kuma muka solving wannan problem din. To, mu wannan shine ainihin abin da ke alfahari da shi.
Na'am, al'ummomin nan sun nuni da cewa wannan aiki sun daɗe suna neman gwamnatoci da suka wuce a baya su yi masu shi, ba a same shi ba sai yanzu ƙarƙashin wakilcinka. Me ya baka ƙwarin gwiwar aiwatar da wannan aiki?
Well, actually abu ne wanda duba na ga cewa zai taɓa rayuwar mutane da yawa, saboda shi gari yadda yake ci gaba, yana ci gaban shi ya depend on ainihin infrastructure. Shine hanya, hanyar ruwa, hanyar mota, ruwa, wuta na sha, ruwa na sha da kuma wuta ta lantarki. To, wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da su ba su buƙatar komi. Idan kai hanyar mota, idan ba kwalta ko ba wani abu, ana iya samun problem a kibinta. Haka idan ka kawo lantarki, in ba wuta kaga ba ta yiwa. Amma shi wanda in kai shi baka buƙatar komi, da ka yi shi shikenan, shi ita zai rinka servicing kanta in ba wani abu ya zo ba, ko aka wani ruwan da ya wuce wuri wanda zai bargace wuri, wanda shi ma ba zai wuya a gyara ba. To haka da wuya shi yasa da sa shi a priority. Kuma nake tunanin cewa inda shi kaɗai zan samu in yi a nan cikin Rimi Local Government, the whole Rimi Local Government, alhamdulillah. To kuma zai kasance shi ne ma na yi a cikin ward ɗin Rimi, kuma one of the three major project da na yi a nan. To, shi yasa nake jin daɗin wannan project da aka gama shi yanzu.
No, to bayan wannan, wane sauran ayyuka ne kake jin daɗin aiwatar da su a wannan ƙaramar hukuma da kake ma jagoranci?
Za mu je ku gani. Akwai ainihin township roads wanda ake ta yi across the whole 34 local government. Ni I make sure cewa Rimi sun fara cikin nan, har yanzu akwai wanda ba samu ba. Har yanzu wa'inda ake yi ba a kai rabi misali, amma dai ana fatan kayan rijim da ya tafi ko local government a taɓa ta. Ba cikin hukuncin Allah, Rimi ta shiga cikin front liners na gaba gaba kenan, wanda mu da sun muka asasa wannan, kuma muka sa kuma gwamnati yadda muka yi budgeting aka rinka tura ma 'yan kasuwa ma suna zuwa suna wannan aiki.
To, kayan a gudanar da wannan aiki an samu wasu da suka yi ta tsogunguma, waɗanda wasu kila ma ba a unguwar suke ba. Yanzu kuma gashi ka samu nasarar aiwatar da wannan aiki. Wani jawabi gare ka ga al'ummar da ke wannan yanki game da wannan aikin ci gaba da aka samu nasarar shi?
To, tsogumin su yayi amfani, tun da ga sun faɗi yadda aikin yake. Da ba su ci gumi da wani bai zai ce wai wani aiki ne wannan aikin.
A zantawar mu da wasu mazauna unguwar, sun bayyana farin cikinsu a kan samuwar wannan hanyar ruwa wadda suka daɗe suna nema.
Bisa ga ikon Allah, yin wannan magudanar ruwa, alhamdulillahi, kowa ya dawo gidansa sai san barka. Hatta ƙananan yara murna suke yi da wannan aiki wanda aka gudanar mu da shi, dan majalisar mu ya gudanar mu da shi na alkhairi.
Ɗan majalisar ya samu rakiyar mataimakin ma'ajin jam'iyyar APC ta jihar Katsina, Alhaji Tanimu Maigari, 'yan siyasa, matasa magoya bayan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.